Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa nan gaba a yau ne za a buɗe rumfunan zaɓe a Birtaniya. Isra'ila ta ce tana duba wani sabon daftarin yarjejeniyar tsagaita wuta da Hamas ta miƙa wa masu shiga tsakani na Qatar da Masar. A Najeriya, wasu ƙungiyoyin farar hula na yankin arewacin ƙasar sun caccaki jagororin kudu kan neman sakin jagoran masu fafutukar kafa ƙasar Biafra Nnamdi Kanu.
Mutumin nan ya kashe jami'an tsaro, ya kashe talakawa wanda ba su je ba su gani ba. A kasuwar albasa mutanen sun kona tirela ta sama 100, sun sa mutane sun banka musu wuta, an kona su, mun ga bidiyon ɗin. Har yau babu inda mutumin nan ya yi nadama, shine zaka zargin cewa idan ya fito za a samu zaman lafiya.
Yayin da sama da mutum 25 suka rasa rayukansu ta dalilin ambaliya a jamhuriyar Nijar, a Ghana kuwa hukumomi ne ke hasashen yawan 'yan ƙasar zai ƙaru sama da miliyan 52 nan da wasu 'yan shekaru. To ko me masana ke cewa akan hakan?
Idan adadin mutane tana haurawa, dole ya kamata tattalin arziki kuma ta ringa haurawa yau da kullum, saboda mutanen nan su iya su ci amfanin shi yadda ya kamata.
To muna tafi da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Nan da mintuna 29 ne za a buɗe rumfunan zaɓe a Birtaniya. Firaministan ƙasar Rishi Sunak ne ya kira zaɓen makonni 6 da suka gabata. Wannan dai shine babban zaɓe na farko a ƙasar wanda dole ne mutane su gabatar da katinsu na shaida kafin kaɗa ƙuri'a a rumfunan zaɓe. Akwai mutane da dama da sun riga sun kaɗa tasu ƙuri'ar ta akwatin gidan waya. Ana sa ran sanar da sakamakon farko bayan rufe rumfunan zaɓe da ƙarfe 10 na dare agogon Birtaniya da kuma Najeriya. Shugaban Amurka Joe Biden ya dage cewa babu gudu ba ja da baya wajen ci gaba da takarar shugabancin Amurka duk da kiraye-kirayen da wasu ke yi masa na cewa ya haƙura. Mr. Biden mai shekaru 81 a duniya ya ce babu wanda zai tirsasa masa fasa shiga zaɓen na watan Nuwamba. Yana magana ne bayan ganawa da gwamnonin jam'iyyar Democrat waɗanda suka jaddada goyon bayansa a gare shi. Gwamnar jihar New York Kathy Hochul ta yi ƙarin bayani.
We talk about how we transition under a monarchy and a tyranny that our founding
Ta ce mun tattauna kan yadda muka ƙaura daga zamanin da ya kama da mulkin sarauta da na kama karya da magabatanmu suka yaƙa da kuma yadda yanzu muke fuskantar barazanar sake komawa gidan jiya. To sai dai editan BBC a arewacin Amurka ya ce 'yan jam'iyyar Democrat da dama suna nan cikinsu ya ɗururuwa. Isra'ila ta tabbatar da cewa tana duba wani sabon daftarin yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da Hamas ta miƙawa masu shiga tsakani na Qatar da Masar da ke yunkurin kawo ƙarshen rikicin Gaza na watanni 9. Ƙungiyar ta gwagwarmayar Falasɗinawa ta ce ta gabatar da martaninta da kyakkyawar manufa. Shawarwarin dai sun shafi ƙoƙarin ganin an sako Isra'ila wanda ake tsare da su a Gaza da kuma cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta ka'in da na'in.
With a daily rise in the number of people killed in Gaza and a deepening humanitarian crisis.
Wakiliyar BBC ta ce yayin da ake samun karuwar mutanen da ake kashewa a kulliyomin a Gaza, kana aikin jin kai ke ƙara taɓarɓarewa, ɓangarorin biyu na ci gaba da fuskantar gagarumar matsin lamba domin su amince da yarjejeniya. Tun da farko dai wani jami'in Isra'ila da ya nema a sake sunansa ya bayyana sabon daftarin da wani abu da ka iya kawo ci gaba a tattaunawar da aka shafe makonni ana yi. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sama da mutane 12,000 ne aka ba su umarnin ficewa daga gidajensu a jihar California sakamakon wata gagarumar gobara da ta barke a arewacin jihar. Gobarar dai ta cinye ɗaruruwan kadada da kuma gandun daji a wajen garin Oroville kusa da shalkwatar mulki ta jihar bayan tashi shekaran jiya Talata. Hukumomi a ƙasar dai sun bayyana gobarar a matsayin mai matuƙar haɗari. Gwamnan jihar California Gavin Newsom ya ayyana dokar ta ɓaci a yankin. Amurka da Venezuela sun amince su yi aiki tare domin inganta dangantakarsu a daidai lokacin da shugaba Nicolas Maduro ke shirin gudanar da zaɓe a ƙarshen wannan watan. Fadar White House ta ce wakilan ƙasashen biyu sun tattauna batutuwa da dama a yayin wani taro ta intanet, ciki har da bukatun Washington na neman baiwa kowa dama a zaɓen.
A watan Afrilu ne dai Amurka ta sake kakaba takunkumi kan ɓangaren man fetur ɗin ƙasar bayan da aka haramtawa babbar 'yar takarar adawa Maria Corina tsayawa takara, wanda mai gurbinta Edmundo Gonzalez shine ke kan gaba a yawan ƙuri'u, wato a zaɓen jin ra'ayin jama'a. To amma 'yan adawa na fargabar cewa gwamnati za ta iya sauya sakamakon zaɓen kuma ta tsoratar da masu kada ƙuri'a. Mr. Maduro, wanda ke kan karagar mulki tun shekarar 2013, na neman wa'adin mulki na uku. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Tuban da aka sha labaran duniya, yanzu kuma bari mu je ga rahotanni, inda kamar yadda watakila aka ji tun a labaran duniya, nan da minti 25 ne za a buɗe rumfunan zaɓe a Burtaniya. Firaministan ƙasar Rishi Sunak ne ya kira wannan zaɓe makonni 6 da suka gabata. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Wannan dai shine karon farko da al'ummar Birtaniya za su nuna wata shaida ta hoto kafin su zaɓi wanda suke so. Da dama daga cikin 'yan ƙasar sun kaɗa ƙuri'unsu ta hanyar amfani da ƙuri'ar da ake kaiwa mutum har gida. Ana kuma sa ran fara bayyana sakamakon zaɓe na Birtaniyar da misalin ƙarfe 10 na daren yau agogon Najeriya da na can Birtaniya. Zaɓen zai kasance wani babban ci gaba a ƙasar. Babu dai wata jam'iyya da ta taɓa cin zaɓe a ƙasar sau biyar a jere, wanda hakan shine tsagwaron gaskiya da ke ci gaba da ƙara ta'azzara barazana ga Rishi Sunak. Haka kuma babban ƙalubale ne shi ma ga ɗan takararsa Keir Starmer, kasancewar jam'iyyarsa shekarunta 19 rabonta da ta ci zaɓe.
To a gaida Khalifa Shehu Dokaji da wannan rahoto da ya haɗa mana. To sai ku kasance da mu a shirye-shiryenmu na gaba da ma shafukanmu na ko kuma shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, domin samun ƙarin bayani kan zaɓen na Birtaniya. Idan muka je Najeriya, Majalisar Dattawan ƙasar ta ce gwamnatin ce wato gwamnati ta manta da yankin arewa maso gabas a wasu daga cikin manyan ayyukanta da take yi a faɗin ƙasar. Sanata Muhammad Danjuma Goje daga jihar Gombe ne ya gabatar da ƙuduri kan wannan batu, wanda kuma ya samu goyon bayan 'yan majalisar baki ɗaya. Sanata Goje ya ce suna kira ga shugaba Bola Ahmed Tinubu ya farga ya san cewa yankin arewa maso yamma na buƙatar ci gaba shi ma. Ga ƙarin bayanin da yawa Buhari Muhammad Fage.
Ƙudiri na gabatar kawai abu ɗaya ne a cewa na yi irin wayannan matakai da shi mai girman shugaban ƙasa ya ɗauka na gina manya-manyan hanyoyi na zamani a ƙasar nan, wanda ya ce zai yi hanya daga Lagos zuwa Kalba, babbar hanya na zamani, wanda hanyar da ta bi jihohi da yawa, da kan Ogun har zuwa Ondo har zuwa Delta, Edo, Rivers, Akwa Ibom har zuwa Cross River. Kuma zai yi ɗaya daga Lagos zuwa Badagry, za ta bi Ogun, Oyo, Kwara, ta Niger, ta wuce Kebbi, ta isa Sokoto. Sannan za a yi ɗaya kuma daga Kalba ɗin ta biyo ta Ebonyi, ta tafi Benue, Kogi, ta tafi Nasarawa, ta iso Abuja. To sai na ga inda har za a wannan manyan hanyoyi wanda su kusan sashen ƙasar nan gaba ɗaya cikin guda shida, biyar ɗin duka an yi da su. Sai na ga cewa an bar ɓangare ɗaya na Najeriya, wato an bar ɓangaren da ni kuma na fito, ɓangaren arewa maso gabar. Dukkan jihohin mu guda shidan nan ba an da gwada za a mana irin wannan hanya ɗin. Kuma na hakikance mu muna da muhimmanci a Najeriya, mu 'yan Najeriya ne, kuma duk wani taimako da za a yi wa sauran 'yan Najeriya mu mun cancanci a mana wannan taimako. Shi yasa na ba da na ba kawo ƙuduri a majalisa cewa mu ma a mana hanya ta za zamani.
Amma ai akwai wasu hanyoyi da aka bayar da kwangilarsu a baya.
To, abin mamaki shine Wadda aka ce za a yi ta farko ta Keffi zuwa Akwanga ɗin har ma an gama ta gaba ɗaya. Amma namu ko fara ba a yi ba. Ko kilo ɗaya ba a fara ginawa daga Akwanga zuwa Jos ko Bauchi, Gombe ko Maiduguri ko Yola. So muna kira da shugaban ƙasa bayan wacce na farko da na kawo shawara a yi ta, wanda sabuwa ce kamar da za a yi sabbi a wasu sashen jihar ƙasar nan. To wancan wanda aka mana alƙawari kuma ita ma a kammala ta. Kamar yadda aka yi mutanen Lafiya da Benue da Akwanga da Keffi, mu ma jama'an jihar Plateau da jama'an jihar Bauchi da na Gombe da na Borno da Adamawa ma mun cancanci wannan taimako.
Wannan alfanu kake ganin samar da waɗannan titina za su yi ga wannan yanki?
A kai kanka ka san muhimmancin hanya. Ai hanya ke kawo ci gaba a ƙasa. Duk wurin da ba hanya ba wani tattalin, ba wani harka na kasuwanci ko na ma ci gaba na kowane ma wanda zai faru in ba hanya.
Sanata, kana da alaƙa ta kai tsaye da shugaban ƙasar nan, me yasa ba za ka tunkare shi ka kai mai wannan ƙorafin ba?
Ai da farko na ida aikina ne wanda aka ɗora mini a tsarin mulki ya ɗora mini. Ni fa zaɓaɓɓen sanata ne daga arewa maso gabar kuma na fito. Saboda haka abin da na yi yau shine abin da tsarin mulki ya ɗora mini. Da haka a ƙwarai zan ga president, zan ga koma kowa kan wannan magana. Ai babban magana ce in Allah ya
Sanata Muhammad Danjuma Goje kenan, dan majalisar dattawan Najeriya. To wani batu da shi ma ke da muhimmanci a Najeriya shine na tsaro. Wasu ƙungiyoyin farar hula na yankin arewacin ƙasar sun jaddada cewa kotu ce kawai ya kamata a bari ta yanke hukunci kan makomar jagoran haramtacciyar ƙungiyar nan mai fafutukar neman kafa ƙasar Biafra, Nnamdi Kanu. Wani martani dai ya biyo bayan ƙoƙarin da gwamnoni da 'yan majalisar dokokin tarayya na shiyar kudu maso gabashin Najeriya suka fara domin neman ganin gwamnatin Najeriya ta saki jagoran na IPOB, duk da cewa yana fuskantar shari'a a gaban kotu bisa zarge-zargen aikata laifuka da suka shafi cin amanar ƙasa. Jamilu Aliyu Charanchi shine shugaban ƙungiyar wato shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya wato CNG, kuma ya yi ƙarin bayani a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Baka da wani mutum wanda zai na cikin hayyacin shi, ya san abin da yake yi, yana son ƙasar shi 100% da zai iya fitowa yau ya goyi bayan cewa duk abubuwan da Nnamdi Kanu ya wai a sake shi ba tare da wani condition ba. Mutumin nan ya kashe jami'an tsaro, ya kashe talakawa wanda ba su je ba su gani ba. Ta hanyar mutumin nan an yi asarar ɗimbin dukiyoyi na al'umma. In za ka iya tunawa, a kasuwar albasa mutanen sun kona tirela ta sama 100. Sun sa mutane sun banka musu wuta an kona su, mun ga bidiyon ɗin. Har yau babu inda mutumin nan ya yi nadama cewa ni na yi nadama abin da na aikata, kuma ina ba 'yan Najeriya haƙuri. To da an samu wannan sai ka ce akwai wata mama ko shi aka samu, bai kamata a ga cewa shugabanni gwamnoni ne da 'yan majalisu su shige gaba su ce wasu ne ke jagoranta a cikin Nnamdi Kanu. Kuma har yanzu yankin nan duk wani ta'addanci da suke aiwatarwa mutanen shi har yanzu ba wanda suka fasa aiwatarwa. Amma a ce a haka ne shagabanni wanda ake kallon shagabannin al'umma, wanda ke ikirarin cewa wai suna son a zauna ƙasa ɗaya al'umma ɗaya, wasu ne za su yi to su ce mutumin da ya kamata a ce an yanke hukuncin kisa, a ce wai shi da suke hitowa suke cewa wai yanzu a sake shi. Da wannan cin mutunci ne ita kanta ga gwamnatin, cin mutunci ne ga shugaba Bola Tinubu, cin mutunci ne ga ita kanta gwamnatin APC. Kuma duk mutumin da ke zargin da cewa Nnamdi Kanu shi kaɗai yake aikatar da wannan abun, to yanzu ta tabbata gare shi cewa ba shi kaɗai ke aiwatar da wannan abun ba, tare da goyon bayan duk shugabannin da ke wannan yankin yake aiwatar da wannan abu.
Ita wannan sai a ce zargi kake.
Ba zargi ba ne. Yanzu kai idan mutum ya aikata laifi, me ya kai ka je ka ce a sake shi, kuma kai ka san laifin nan ya aikata kuma ka yadda ya aikata?
To amma shi yana cewa gwagwarmayar su ba wai ta tashin hankali ba ce.
Wata gwagwarmaya ce wadda ta wuce tashin hankali? Mutane su riƙa ɗaukar bindiga su fito cikin ƙasa su yi faredin sojojinsu, sojojinsu su riƙa kama mutane suna yanke musu hukunci, su ba da doka wadda ta sa'a mata gwamnatin tarayya cewa yau kada wanda ya hita kasuwar wuri kaza, gwamnatin tarayya ta ce a hita, su ce ba za a hita ba. Ai da haka Ojukwu ya fara. Ai in gwamnati ta ce abin da za a yi, shi kuma ya ce ga abin da za a yi. Kuma duk wannan ga kundin tsarin mulkin Najeriya, duk mutumin da ya to ya faredin sojojin shi, armed forces din shi, ya kuma riƙa ba da doka contrary to wadda gwamnatin tarayya ke badawa, kuma yayi ikirarin sake ne ko kuma rabuwa, to hukuncin shi hukunci ne na mutumin da ya ci amanar ƙasar shi. Duk mutumin da ya ci amanar ƙasa kuma hukuncin shi hukuncin kisa ne.
To ku ya kuke so a yi kenan?
Na ɗaya shine gwamnati ta gaggauta yanke ma Nnamdi Kanu hukunci. Hukuncin nan kuma ya kasance a yanke mai hukunci daidai da yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanada. Sannan gwamnati ta hito ta gargaɗi shagabannin da ke da kai South East na siyasa, musamman gwamnoni da 'yan majalisa da duk sauran shagabannin da ke wannan yankin, cewa su sani cewa ba za su iya yin katsalanda ba akan wannan al'amarin da ake ciki. Al'amari ne wanda ya shafi ƙasa.
Kuma ƙasar nan shafi duk al'ummar da ke cikin ƙasar nan, saboda haka dole a ɗauki matakin da ya kamata.
To amma ba kwa ganin cewar sakoshin zai kawo maslaha a shawo kan lamarin?
Mutumin da ke hannun jami'an tsaro ba a samu sassauci ba, mutanen shi ba su yi tunanin cewa ɗan uwanmu na can wurin baka a kashe shi, bar mu aje bindigu a ci gaba da zaman lahiya a ƙasar nan, sai in ka sako shi ne sannan za su yi wannan tunanin. Mutumin da bai taɓa zuwa kotu ba ya ce ya yi nadama abin da ya aikata, kuma ina ba jami'an tsaron da na sa aka kashe ko kuma wanda muka kashe haƙuri, sannan iyalan da na sa aka kashe mutanensu ko kuma al'umma mu suka kashe mutanensu muna ba su haƙuri, dukiyoyi da aka yi asara ina ba da haƙuri. Mutumin da bai taɓa faɗin wannan ba shine zaka zargin cewa idan ya fito za a samu zaman lahiya.
Jamilu Aliyu Ciranci kenan, shugaban gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya wato CNG. To a Najeriya yanzu agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 16. Haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tutun farkon shirin kun ji cewa nan gaba a yau ne za a gudanar da zaɓe a Birtaniya. Yanzu kuma bari mu je jamhuriyar Nijar, inda sama da mutum 25 kawo yanzu suka rasa rayukansu ta dalilin ambaliyar ruwan sama da ake shatatawa kamar da bakin kwarya a wasu yankunan ƙasar. A cewar hukumomi, sama da mutane 10,000 ne lamarin ya shafa, kuma jihar Maradi ita ce a sahun gaba wajen rasa rayuka, inda mutum 15 suka rasu. Ga rahoton Cimaila Isufu.
Ambaliyar ruwan ta zama abin damuwa a cikin 'yan shekarun nan saboda yawansu da kuma ɓarnar da suke yi. Mafi yawansu dai na faruwa ne sakamakon cikar koguna a lokacin damana. Wannan lamari dai na daga cikin illolin sauyin yanayi wanda ƙasashe da dama ke fama da shi. A jamhuriyar Nijar, ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da ake tafkawa da kuma mummunar ambaliyar ruwa ta haddasa mutuwar mutane akalla 27 tun daga ƙarshen watan Mayun da ya gabata, yayin da aka fara damuna. A cewar sanarwar da hukumomin ƙasar suka fitar a ranar jiya Laraba 3 ga watan nan na Yulin da muke ciki. 14 sun rasu ta hanyar nutsewa cikin ruwa, yayin da 13 rugujewar gidajensu ne suka yi sanadiyar rasa rayukansu. Da haka kuma ambaliyar ruwan sama ta raunata mutum 23, kamar yadda hukumar kare jama'a ta bayyana. Waɗannan bala'o'i da suka shafi ƙananan hukumomi 49, sassa 31 da unguwanni ko ƙauyuka 111, sun kuma shafi iyalai 1,495 ke da mutane 10,655. An kuma samu asarar dabbobi har 10,553. Yankin Maraɗi ne lamarin ya fi shafa, inda mutane 15 suka rasa rayukansu. Bakwai sun rasu ta hanyar nutsewa, takwas kuma gidajen da suke ciki ne suka rafta kansu, sannan 12 suka yi raunuka. Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashen yankin Sahel da ke fama da munanan illolin sauyin yanayi kamar fari da ambaliyar ruwa da ke kawo cikas ga lokacin noma. Bisa ƙididdigar da hukumar ta bayar, ana asarar ekoki kusan 100,000 na gonakin noma a kowace shekara sakamakon zaizayar ruwa, wanda ke haddasa asarar amfanin gona da kuma abin dogaro ga dubban manoma. Gaba ɗaya waɗannan ambaliyar ruwa suna faruwa ne sakamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya a cikin ɗan gajeren lokaci, wanda ke haifar da ambaliya da mummunan yanayi, musamman a gefen kogin Isa, Komadugu, Gulbi, ƙoramu da kuma tabkuna da ke zuwa bazata. Galibin ambaliyar ruwa na faruwa ne a lokacin damina, musamman daga watan Yuni zuwa Satumba. A taƙaice, iyalai 35,000 da jimillar mutane suka kai 200,000 zuwa 300,000 ne ke fama da matsalar kowace shekara. Sai dai ko baya ga wannan, akwai lalacewa da asarar tattalin arziki kan gidaje, gine-gine, filaye, lambuna da kuma dabbobi.
To a gaida Cimaila Isufu da wannan rahoto da ta haɗa mana. Daga jamhuriyar Nijar yanzu kuma bari mu je Ghana, inda hukumar ƙididdiga ta ƙasar GSS ta yi hasashen cewa yawan al'ummar ƙasar na yanzu miliyan 33 zai ƙaru zuwa miliyan 52 nan da shekarar 2050. A cikin hasashen da ta fitar kwanan nan, hukumar ta ƙididdiga ta Ghana ta bayyana cewa ana sa ran yawan al'ummar ƙasar zai ƙaru a hankali da mutane 711,000 a duk shekara tsakanin 2021 zuwa 2050. Ga rahoton da Fahad Adam ya aiko mana daga birnin Accra.
A cikin wani rahoton da hukumar ƙididdiga ta ƙasar Ghana ta fitar kan ƙaruwar al'ummar ƙasar Daga miliyan 33 a yanzu zuwa miliyan 52,047,000 nan da shekaru 26 masu zuwa. Bugu da ƙari, rahoton ya ce biranen Accra da na Kumasi su ne za su fi samun yawan ƙaruwar al'umma, inda mutane za su kai miliyan 7,500,000 nan da shekara ta 2050, yayin da ake sa ran yawan 'yan ƙasar ta Ghana zai samu ƙaruwa sosai. Kowane matakai ne ko tanadi ne ya kamata gwamnati ta ɗauka domin tunkarar wannan ƙarin yawan al'umma, musamman ta ɓangaren tattalin arziki? Sarki Imrana Dikeni wani masanin tattalin arziki ne a ƙasar ta Ghana.
Kididdiga na yau da kullum tana da matuƙar muhimmanci, amma kuwa abin da ya kamata a kara shine irin tanadi da ya kamata a yi wurin tattalin arziki. Idan adadin mutane tana haurawa, dole ya kamata tattalin arziki kuma ta ringa haurawa yau da kullum, saboda mutanen nan su iya su ci amfanin shi yadda ya kamata. Amma idan ka duba yadda tattalin arzikin Ghana ke tafiya yau da kullum, basussukan da muke karɓa na yau da kullum, wannan na nuna cewa nan zuwa gaba kusan al'umma basussuka muke ajiye musu, ba kuwa tanadi wurin tattalin arziki yadda ya kamata ba. Akan haka ina ganin cewa ya kamata mu samu commensurate increment in production, wato tattalin arzikinmu ta zama daidai da irin adadin mutanen ga da muke ganin za mu samu nan zuwa gaba. Idan ba mu yi wayannan tanadi ba, nan zuwa gaba za mu sha wuya sosai.
A kowace shekara ana samun ƙaruwar al'umma a ƙasar Ghana, sai dai hukumar ƙididdiga ta ƙasar ta ce yawan al'ummar da zai ƙaru a wannan karon ya fi a lokutan baya. Lamarin da ya sa shugaban hukumar ya fito ya ce yanzu ne ya kamata akwai ƙarin buƙatar bita kan rage yawan shekarun murabus daga aiki. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC, yanzu kuma sai fagen lafiya. Hukumar kiwon lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da wasu matakai na farko da masu shan taba za su iya bi domin barin shanta. Daga cikin matakan da hukumar ta fitar, wasu sun haɗa da ɗabi'u, wasu kuma matakai ne da masu shan tabar za su iya ɗauka da kuma wasu magunguna da za a iya amfani da su. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Hukumar ta WHO ko kuma OMS ta zayyano irin matakan da masu zuƙar taba za su iya ɗauka da kuma wasu tabi'u da za su iya riƙewa domin rabuwa da shan tabar har abada. Wannan matakai na da zumar taimakawa wajen fitar da dattawa maza da mata miliyan 750 a ƙasashen duniya daban-daban. Fita daga ƙangin tarkon zuƙar taba, kama daga taba sigari da shisha da lohe da sauran nau'o'in taba, ciki har da waɗanda ba su da buyayin tayar da hayaƙi. Dr. Abdullahi Bulama Garba wani ƙwararren likita ne mai zaman kanshi a Najeriya. Ya wani ƙarin bayani game da wannan ƙudiri na hukumar kiwon lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya.
Wanda yake sun jarabci kansu da shan sigari ko kuma dai wani abu wanda yake da nau'i kamar na taba haka. A mutane ne waɗanda suna son su rabu da ita tabar, to amma sun kasa, ko kuma suna buƙatar duk wani wanda zai taimaka musu a su rabu da ita. To shine ta ba da daftarin yadda ko kuma matakan da za a ɗauka a matsayin ƙasa a hukumance kenan, a wanda zai kawo mutum har ya samu Allah ya raba shi da wannan shan taba.
Ko menene wannan daftari na hukumar kiwon lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ƙunsa?
Bangare ya shafi wato matakan da za a ɗauka wajen canja ɗabi'a da masu shan taba wato. Amma a wannan karan ba wai allura ba ce, sinadarai ne dai. Wannan sinadarin za ta ji shi a jikin haka. Haka wannan zai nuna cewa wato zai rage wato kamar yunkurin ko kuma a matsuwar cewa mutum ya je nemi taba din, saboda ta sa masa wannan nicotine din kamar a cikin jini haka. Sukan zo a matsayin cingam haka, wani lokaci ga mutum ya ci ta wani cingam, za ka kaman ko wasa ma yake, to wayansu irin wannan cingam din suke ci idan suna son rabuwa da taba. Sannan kuma akwai patch, wato kaman irin plaster ɗin haka da mutum ya ji ciwo ake liƙa masa, wanda a hankali zai riƙa sakan masa shi wannan sinadarin da yake kama da nicotine, wanda jikin mutum zai iya ganowa cewa kamar ya sha taba ne, yana yi har sai ga ya rage. A hukumance ne ta yarda cewa amfani da wa'annan sinadarai za a amfani da su don mayar da gurbin da rashin shan taba na nicotine ya kawo, wato nicotine replacement therapy, za a iya amfani da su matsayin wani matakin na rabuwa da shan taba. Ba shi kaɗai ba ne, shi kansa ma mutum ma yadda ma cewa irin ai taban nan kai na gaji da ita, dole ma tsaya. To wannan sawa a rai din ma shi ma wani mataki ne.
Shugaban hukumar ta OMS ko kuma WHO, Dr. Tedros Ghebreyesus, ya sanar da cewa waɗannan matakai za su baiwa ƙasashen duniya wata dama ta taimakawa mashayan taba
Wani sararin rabuwa da ita da kuma kawar da cututtuka masu alaƙa da zuƙar hayaƙin taba. To sai dai wani hamzari ba gudu ba, sama da kashi 60 cikin 100 daga cikin mutane da ke zuƙar taba a duniya ba su da sukunin samun wannan hanya mai babban tasiri wajen yaye su daga zuƙar hayaƙin taba. Abdou Halilou, sashen Hausa BBC daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna kan batun na lafiya, inda gwamnatin jihar Nasarawa a Najeriya ta yi ƙarin haske kan zargin da ake yi na yaduwar cutar kwalara a jihar.
Mun dai mun samu suspected persons dai sun kai kamar 29, 19 a wani local government na Kokona, 10 kuma a Nasarawa Eggon. Amma dukansu ba wanda gwaji ya nuna cewa cholera ne. So har wa yau dai gaskiya ba mu recording cholera ba, sai da suspected case. Mun samu mutane ne masu amai da gudawa, kuma wanda dai muka gwada har wa yau ba samu cholera ba, kuma ka san amai da gudawa ba cholera kaɗai yake kawo shi ba.
To sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi don jin ƙarin bayani kan wannan batu na yaduwar cutar kwalara a Najeriya ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, cutar kwalara na ci gaba da barazana, inda hukumomin lafiya a ƙasar suka ce ta shafi jihohin ƙasar 33 haɗi da Abuja, babban birnin ƙasar. Annobar na ci gaba da yin kisa yayin da kuma take ci gaba da bazuwa a sassan ƙasar. Shin ya girman cutar a yankunan ku?
Mu a nan jihar Katsina muna da cases ɗin da muka tabbatar guda 118, wanda tuni an riga an ɗauki mataki kan haka.
Shin ya girman matsalar take a Najeriya? Sannan waɗanne matakai ne ake ɗauka na daƙile bazuwar annobar? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To da maraicen gobe Juma'a ne dai za mu kawo muku wannan shiri, don haka masu sha'awar shiga shi yasa aiko mana da sakonninsu a hausa@bbc.co.uk ko kuma sauran shafukanmu na sada zumunta. Yanzu kuma sai labarin wasanni a taƙaice tare da Muhammad Abdu.
Yau dai ranar hutu ce a gasar cin kofin nahiyar Turai ta Euro 2024 da ake tata burza a Jamus. Sai a ranar Juma'a za a fara karawar kwata final tsakanin Spaniya da Jamus da na Portugal da Faransa. Ranar Asabar za a karkare wasan dab da na kusa da na ƙarshe tsakanin Ingila da Switzerland, sai na Netherlands da Turkiyya. Ka yanzu ana rige-rigen lashe takalmin zinari a matakin wanda ke kan gabacin ƙwallo a gasar ta Euro 2024. Jamal Musiala na Jamus da Cody Gakpo na Netherlands kowanne yana da uku a raga, waɗanda za su buga zagayen dab da na kusa da na ƙarshe. 'Yan sandan Jamus na binciken wani bidiyo da ya nuna wani ma'aikacin stadiya na lakaɗa wani mai goyon baya duka a lokacin wasan Portugal da Slovenia a gasar cin kofin nahiyar Turai. Bidiyon da Reuters bata tantance ba ya nuna ma'aikacin na naushin fuskar wani ɗan kallo, inda abokan aikinsa ke ta ƙoƙarin shiga tsakani a Frankfurt Arena. To sai dai a wasannin bana an samu ƙarancin tashe-tashen hankali a gasar da Jamus ke shiryawa, kuma UEFA ta yitar da kalaman batanci da wasu magoya baya ke yi, har da kuma masu kunna abubuwan tartsatsin wuta. Manchester United za ta rage ma'aikata 250 a wani tsarin rage kashe kuɗi da soke wasu abubuwa marasa muhimmanci. Kayan United ba ta fayyace aikace-aikacen da za ta rage ba, amma tana da ma'aikata da 'yan wasa sama da 1,000. Wasu na ganin hakan zai kawo koma baya a kakar da United za ta fara ta 2024-25, da cewa rashin sayan 'yan wasa da ya dace shine ya kawo asarar da United ke yi. Rabon da United ta lashe Premier League tun 2012-13. Mai riƙe da kofin gasar ƙwallon tennis ta Wimbledon mai ɗan karen farin jini Carlos Alcaraz ya kai zagaye na uku bayan da ya caskara Alexandra Vujic da cin 7-6 da 6-2 da 6-2. Da wannan nasarar ɗan ƙasar Spaniya ya lashe wasa na tara kan ciyawa. To sai dai zai fuskanci karawa zagayen gaba ne da Frances Tiafoe, wanda ya fitar da Borna Coric da cin 7-6, 6-1 da 6-3.
To a gaida Muhammad Abdu, zai dawo a shirinmu na hantsi da cikakkun labaran wasannin. To masu sauraro, sai ku leƙa shafinmu na intanet bbchausa.com inda za ku sami ƙayatattun labaran da muka wallafa. Babban labarinmu na cewa ƙungiyoyin Arewa sun ciccike jagororin Kudu akan neman sakin Nnamdi Kanu. Sannan akwai labarin yadda take kasancewa a kasuwar musayar 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai.
Akwai kuma bidiyon daga bakin mai ita tare da Naziru Ɗan Hajiya, sai kuma wata doguwar muƙala da ke ƙarin bayani akan ko yaƙin Rasha a Ukraine na tafiya yadda ake so. To za kuma ku iya tafka muhawara akan dukkanin waɗannan labarai a shafukanmu na sada zumunta na Instagram da Facebook da Twitter, duka a BBC Hausa. Sannan za ku iya samun ƙayatattun hotuna da bidiyon da muke wallafawa a shafukan namu. Tutun farkon shirin kun ji cewa nan gaba a yau ne za a buɗe rumfunan zaɓe a Birtaniya, kuma za mu kawo muku halin da ake ciki game da zaɓen a shirye-shiryenmu na rediyo da ma shafin namu na intanet. Sannan Isra'ila ta ce tana duba wani sabon daftarin yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta wanda Hamas ta miƙa wa masu shiga tsakani na Qatar da kuma Masar. Sannan wato yayin da sama da mutum 25 suka rasa rayukansu ta dalilin ambaliya a Nijar, a Ghana kuwa hukumomi ne ke hasashen yawan 'yan ƙasar zai ƙaru da wato zuwa sama da miliyan 52 nan da 2050. Don sauro, ƙarshen shirin namu ne yanzu kenan. A gaida Khalifa Shehu Dokaji da ya haɗa shi, sai kuma Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti. Imam Sale ke cewa mu haɗa a shirinmu na hantsi nan da minti 30 daga nan sashen Hausa na BBC.